A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau muna Litinin 12 ga watan Al-Muharram, hijira 1447, wanda ya daidai da 7 ga watan shida, bakwai, yauwa, 7 ga watan bakwai, shekara ta 2025 miladiya. Karatunmu na Bulugul Maram daga masallacin marigayi Alhaji Hamza Mai Turare, Allah ya ji kansa da rahama. Wannan shine zama na 39, kuma muna cikin babu tayammumi, inda muka karanta hadisin khasa'isar Rasul sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ce an bashi abu biyar wanda ba a bawa wani ba kafin shi. An bani abu biyar wanda ba a bawa wani na ba kafin shi, wato khasa'is na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da khasa'is shi a zatinsa, a shari'arsa, a al'ummarsa. Wato a zatinsa, jikinsa, yanayin yadda Allah ya shi, akwai abin da shi kaɗai yake da shi a jikinsa a halitta, irin su khatimin annabta, ba wanda yake da shi sai shi. Sannan irin su yana gani ta baya kamar yadda yake gani ta gaba, yana cewa ku saita sahunku, da Allah na rantse, ruku'unku baya ɓuyan mun. Kai, ba ruku'inku na zahiri ba, khushu'inku da yake zuciyarku in kuna sallah baya ɓuyan mun. Yace wai kuna kallon na kalli gaba nan shikenan, atarauna qiblati hauna, kuna kallon na juya na kalli gabas shikenan, duk abin da ake a baya ban sani ba. To abin da yake cikin zuciyarku ma ina gani. Sallallahu alaihi wasallam haka ya faɗa. Babban magana ce. Wato kamar ka ce ku tsaya ku daidaita sallar ku. Me yasa za ku daidaita sallar ku? Saboda ina ganin ku. Wannan muƙamin Allah ne. An fahimta? To ai Allah ne za ka yi kushu'i saboda ka san yana kallon ka, ka nutsu. To annabi ya ce ni ma ina ganin ku, ku nutsu, saboda ina ganin ku, kar ku zaci in na kalli gabas shikenan bana ganin ku. Ku daidaita, ku nutsu da kyau dan ina ganin ku. To kaga martaba ta isa martaba. To shi yasa shi in baka zauna da sufaye ba, wato karatu zai ta baka wahala. Kuma musamman sha'anin annabi sallallahu alaihi wasallam zai ta baka wahala, zaka kasa gane yadda al'amura suke. Zaka ji suna cewa ka halarto da sura shehinka in zaka yi wuridi. Sai aka ce abin da yafi ka halarto da surar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To abin da ake nufi kenan, ka halarto da surar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in zaka yi wuridi, ka dinga ganin sa, saboda in kana gano shi yana ganin ka, to zaka samu nutsuwa sosai in kana halarto cewa to gashi yana cewa a daidaita sahu a yi sallah da kyau saboda ina ganin ku, alayhi salatu wassalam. Babban magana ce. To akwai hadisai da aka ga suna faɗo girman annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan da aka ce makamin Allah ba yana nufin annabi Allah ba ne, a'a, shi annabi yana ɗauke da martaba ta Allah ne. Shi muƙamin, shi annabtar martaba ce ta Allah sai ya naɗa ma. Amma yadda za a gane shine yanzu duk shugaban ƙasa, duk ministocinsa muƙaminsa ne. Yawwa, duk ministocinsa muƙaminsa ne sai ya ba su. So kuma wannan muƙamin da ya bayar, da ya ba su, bai sa shi shugaban ƙasa ya rabu da wannan muƙamin ba. Muƙamin da ya baka ɗin nasa ne, dan da zaka gane nasa ne ran da ya tsige ka ka tsigu.
Sanda ya ga dama ya sa.
Ran da ya sa ka ka samu, san da ya tsige ka ka tsigu, ashe muƙamin nasa ne. To wannan ɗan wato kusanto da abin Yau amma shi a lamarin na Allah da abin ya baka, amma dai martaba ce. Annabta martaba ce. To Annabi sallallahu alaihi wasallam an masa khasa'isu a jikinsa, yanayin zubin jikinsa. Wato akwai abubuwa na kamar dai baya bacci, kaga ai bai taɓa bacci ba shi sallallahu alaihi wasallam, bai taɓa bacci ba tun da yake alaihi salatu wasallam. Zuciya idan ne ke bacci, amma dai zuciyarsa bata taɓa bacci ba, bata taɓa ba. To kaga wannan ai khasa'is ne a zatin jikinsa alaihi salatu wassalam haka. Sannan duka fadalat nasa tsarkaka ne, jininsa, bawalinsa alaihi salatu wassalam duk tsarkaka ne, sai a sha sai a lafiya lau, ai magani ma da shi. Kaga wannan khasa'is ne, duk da al-Imam Suyudi ya ka cewa wasu malamai suna ganin fadalatul anbiya'i ma duk haka suke, ma'ana ba kaɗai shugaba alaihi salatu wassalam ba, har shauran annabawa ma bawalinsu da duk jininsu da waye nasu duk mai tsarki ne. Wasu suna ganin haka, wasu suna ganin iyakar shugaba ne, sai wasu kuma aka ce a da annabawa ma fadalat nasu mai tsarki ne. So khasa'is a zati kenan alayhi salatu wassalam. To akwai kuma khasa'is a shari'a. Misali ita taimaman nan ba a taɓa ba wa wani annabi taimama ba, ba a taɓa ba, shi ne mu ne wanda aka taɓa ba. Kamar halatta ganima, kamar sakko da suratul Fatiha, ba wani annabi da aka ba Fatiha, babu shi, babu. Da haka ita ce a azamu suratin fil Qur'ani. So akwai abubuwa da yawa wanda suke a shari'ar nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda annabawa ba a ba su wannan ba. So akwai khasa'is da aka yi masa cikin al'ummarsa, wato mu kanmu aka ba mu wasu darajoji wanda ba a ba wa wasu al'ummatan ba, kuma an ba mu ne saboda shi alaihi salatu. Inna Allah tajawaza li an ummati al-khata wan nisyana wa mastukrihu alai. Allah ya yi rangwame wa al'ummata sai ce li saboda ni, kuskure, mantuwa da abin da aka tilasta musu a kansa. So mu kanmu an ba mu khasa'is, mu ne alhammadun, sunanmu ne wannan al'umman manzo Allah masu yawan gode wa Allah. An ba mu alqur'ani, mu al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani littafi kamar sa. So mu ma an mana khasa'isu daban-daban daban-daban. To sannan aka je lahira, aka yi masa kasa'isu a lahira, ma'ana aka bashi wasu abubuwa a lahira wanda ba a ba wa wani annabi ba, ba shi ba, kamar ceto, al-maqamul Mahmud, wannan wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Sannan aka yi masa wato khasa'is cikin cewar waɗanda zai shigar aljanna, ba wanda zai shigar da wani annabi da zai shigar da al'ummarsa aljanna kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai shigar da su aljanna. Domin ƙarshen dai abin da za a ce aljanna in ka kasa ta kaso uku, kaso biyu da al'umma annabi ne, kaso ɗaya ne tun daga Annabi Adamu alaihi salam har zuwa Annabi Isa za su raba kaso ɗaya wa al'ummarsu, shi kuma ya shigar da kaso biyu. Saboda haka kaso biyu bisa ukun aljanna ka kaddara sahu ya ce ‘yan aljanna sahu 120 ne, sahu 80 al'ummata ne, sahu 40 ne kuma al'ummatan baya za su raba. Kaga biyu bisa uku kenan, 2/3. Wannan khasa'is ne nasa. Sannan ceton nasa mataki-mataki wanda har sai ya shiga wuta ma ya fito da wasu wanda suna wuta, ya je ya fito da su ya dawo da su aljanna alaihi salatu. Wannan duka nau'i ne na khasa'is da aka yi masa, wanda mu ma aka yi mana khasa'is din mu al'ummarsa saboda shi a ranar alkiyama. To wannan hadisin da muke karantawa hadisi ne na khasa'is wanda muka karanta shi muka ce yana da wato bayani, muka ce mun tashi karatu wannan zaman za mu tashi a kansa mu ɗan yi sharhi taƙaitacce a kai. Na farko abubuwan da ya faɗa, manzo Allah ce abu biyar aka bani, ba wancan satin mun fassara shi. Abu biyar aka bani ba a bawa wani ba kafin ni.
Da Allah wannan manzo Allah me yake faɗa? Matsayinsa yake faɗa. Alayhi salatu wassalam. Da kansa yake faɗan matsayinsa. To wannan ai shine maulidi. Ko ba shine maulidi? Faɗar girman annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai wani ya ce annabi maulidi, sai a ce me maulidi? Maulidi shine faɗar girman annabi. Ambatan girman, to a bakin annabi aka ji girman annabi, a bakin wato ba Allah ba za a ce a Qur'ani zancen Allah da kuma bakin shugaba alaihi salam, a nan muka ji girman annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu da za a faɗa na girma barin wanda Qur'ani da hadisai suka faɗa ne, su ake zuwa a maimaita a gurin maulidi, imma nazman au nasran, imma a yi a waƙe a faɗo darajojin manzo Allah zama mawaƙa su faɗa, wa imma kuma a yi a rubuce, a ɗauko wanda suka rubuta, a ɗauko a karanta, a fassara wa mutane. To da haka nan manzo Allah sallallahu alaihi yake faɗa wa sahabbai irin darajojinsa cewar an ba shi abu biyar ba a ba wa wani ba kafin shi. Na farko sai ce an taimake ni da iskar razani tsawon wata guda. Wannan annabi kawai aka bawa sallallahu alaihi wasallam. Wato idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai je gari yaki, kafin ya je garin da wata ɗaya, akwai wata iska da ake tura garin. Allah ne zai tura ta ta fara zuwa. Idan ta je iskar za ta ringa ruguza gidaje, tana ɗeba rufin kwano, bukkoki na wannan lokacin. Za ta dinga ɗebe rufin, tana ɗebewa tana ruguza. In ta yi ta'adi, ta yi ta'adi a garin yadda ya kamata. In ta tsagaita, mutanen garin nan me za su yi? Ko kawai gyare-gyare. To dama ba san annabi zai zo ba. Suna cikin kokawar gyare-gyare, sun shagala da wannan, babu shirin yaƙi, kawai sai su ji annabi ya dira a garin yaƙi. Kaga kawai za a kurmushe su. Shine ya ce inna idza nazalna bi sahati qaumin fasa'a sabahul munzarina. Duk garin da muka yi musu asubanci muka sauka, to asubancin su ya munana, sai mun yi fata-fata da su. Haka ya faɗa a Khaibara da ya je Khaibara, ya ce a jira da daddare aka isa, a jira a ji, in an ji kiran sallah da safe da asuba, to shikenan musulunci ya zo musu sun karɓa, a shiga a gaisa yan uwa. In ba a ji ba kuma to sai a kutsa. Asuba ta yi, har lokacin asuba ya ƙare ba kiran sallah ba, manzo Allah sai ce Allahu akbar, kharibat khaybaru, inna idza nazalna bi sahati qaumin fasa'a sabahul munzarina. Yace Allah da girma yake, Khaybara dai ta tashi, sai dai wata ba ita ba, amma Khaybara da an daina ta tun kan a yaƙin ya faɗa ka kan ma a shiga. Yace Khaybara dai ta rushe, dan duk garin da yanzu muka sauka a farfajiyarsa mun zo za mu yaƙe shi, to wannan garin asubancinsa ya yi muni, ba zai ga da kyau ba. Saboda haka ita ce ajandar Netanyahu, Yahudawa, cewar Khaibaran nan dole sai sun dawo da ita. Yanzu wannan yaƙin duk da ake yi, waɗannan shine suke cewa Greater Israel ɗin, dukkan wannan ne. Suna da garuruwa a Siriya da suke so su dawo da su nasu ne, suna da su a Misra irin Saina'a, suna da su a Makka inda suke ganin ai duk sun zauna, iyayensu da kakannin sun zauna tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai sun dawo da wannan garuruwan. Ƙwarai kuwa. So kuma yanzu duk sun kafa shugabanni wanda nasu ne. Ƙwarai kuwa. Makka, ba zan ce Makka ba, in ce Saudi Arabia. Gwamnatin Saudi Arabia ta Yahudawa ce, ko ka ƙi ko ka so Yahudawa suke juya ta. Kwanan nan Donald Trump ya je karɓo wasu ƙazaman kuɗin da ya wuce malala gashin tinkiya da Hausawa suke cewa, dala tiriliyan 1 aka yi dil a Saudiya. Kuma an san kuɗin nan suwa za a yaƙa da su, musulmi, jinin musulmi za a sha da wannan kuɗin. An sani ba ba a sani. Sannan Misiran nan, wannan shugaban Misira ɗin nan yaran su ne. Yanzu Siriya sun cire wancan Asad sun kawo Jaulani, yaran su ne. To kaga gwamnati duka ta zama tasu, kawai saura dai ai ilanin ƙasashen rasmiyan a ce an bar musu, shine wannan kuma bai tabbata ba.
To shi kuma yau amma gwamnati sun riga sun kafa tun daga Isra'ila har Misran duka sun share ko ina. A wannan gurin Iran ce kawai ba ta su ba. Sai inda Iran ɗin ta kakkama. Iran tana da gurbi a Yaman, tana da gurbi a Lebanon, sannan sai irin su kaman su Siriya ɗin suna da 'yan gurbi. Shikenan kawai in ka cire wannan duka yawanci wani Imarat, Dubai da waye da shauransu, waɗannan duk ƙarƙashin duk a aljihunsu suke.
Kuma kan na ji wani malami yana cewa su shiga suka ƙi shiga.
Ƙwarai kuwa, gashi na a suratul Baqara.
Sai aka ce to da haka kuma sai suke dole wai sai sun
Ƙwarai kuwa, gashi na a suratul Baqara an ce su shiga suka ce ba za su shiga ba. Ya qaumi, a suratul Ma'ida ko ya qaumi udkhulul ardal muqaddasata allati kataballahu lakum wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. A gaba dai suka ce ya Musa inna lan nadkhulaha abadan. Inna fiha qauman jabbarina wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna ba za mu shiga ba suka ce har abada. A ƙarshe mata suka yi kai Musa kai da Allah ku je ku yaƙin mu muna nan in kun yi nasara ma shi. Allah shine ya ba su ku shekara 40 ya tihuna fil ardi. Ai ba wanda suka sha azaba su a halitta. Shekara 40 a gurin. Sai sun tafi tafi za su shiga garin, sai sun yi tafiya tun daga safe har dare, sai sun kwanta sun yi bacci, gobe in sun tashi sai su ga Allah ya mai da su inda suka faro tafiya. Sai da suka shekara 40 ana haka duk suka mutu a ƙwarai kuwa. Annabi Musa alaihi salam da Annabi Harun duk a nan suka yi wafati. Sai ana wannan tafiyar a je a dawo, sai dai ana ce Allah ya ɗauke shi, Annabi Musa an shigar da shi gurin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kabarin sa ya ɓoye shi, Allah ya ɓoye musu basan kabarin sa. Manzo Allah ya ce amma ni na san da, ya ce da sahabbai da muna gurin yanzu da na nuna muku kabarin, ni na san inda yake alaihi salatu wassalam. To yanzu kai ka ce wai annabi iya shekara 63 nan kawai kai ita ka aje manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗan abin da aka yi shekara 2000 kafin zuwansa, yana cewa ya san inda aka yi abin da ina gun zan nuna muku. So mutum yana da hankali ya gane cewa rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato rayuwa ce kashi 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 iri iri daban-daban, amma sai mutum ya yi tsaya ya lura da kyau sannan zai gane. To wannan iskar a ce a tura iska ta je gari ta dinga ɗaya rufi ta dinga waye saboda wani manzo zai je yaƙi garin ba a taɓa yi wa wani ba in ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma iskar sunanta saba, sunan iskar kenan. Ya ce nusirtu bis saba wa uhlikat adun bid daburi. Ya ce ni an taimake ni da iskar saba, su kuma adawa an halakar da su da wata iska da ake ce mata addabur. Ya ce fa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiyatin. Yawwa, adawa an halakar da su da wata iska, kaji Allah ya zubanta ta da atiyatin, wato abin da ta yi wa adawa abun ba dama ba ɗaga ƙafa. So wannan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tasa asaba ce, ita ba irin ta ada ba ce, ita dai iya gine-gine da gaba take ba ta taɓa mutane.
Wancan ɗaukar fita
Ba sosai kuwa, ai adawa da annabi Hud ya gaya musu ya ce to shikenan kuna cewa Allah ya muku azaba in ya isa kaza kaza kaza, shikenan sai hadari ya haɗu a garin. Falan mara au aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna. Da suka ga wannan hadarin yayi baki, ai ko a mafarki kaga bakin hadari yayi baki kirin, to wallahi kai dafa'i. Eh, kai dafa'i da kyau. Hadari ya haɗo yayi baki kirin, suka ce ai wannan ruwa ne za mu dama ana buƙatar ruwan. Suka ce ai wannan hadarin ruwa zai ba mu. Shi ina bal huwa masta'ajaltum bi. Wane mutum bar dai abin da kuka nemi gaggawar sa ne. Rihun fiha azabun alim, iska ce wadda azaba mai raɗaɗi take cikin ta, wadda tudammiru kullu shay'in bi amri rabbiha, ba abin da za ta bari. Allah ya mata umarni kawai, an mata umarni duk abin da ta ma tazaru min shay'in atat alaihi illa ja'alatu karrami, ba wani abu da za ta bi ta kansa sai ta mai da shi diddigagge. Da suka ga iskar ta taso sai suka aifta suka yi bari, da aka ce azaba ce suka ce bari su fita gari su ga wace irin azaba a turo, kowace iri ce za su yi maganinta saboda ƙarfinsu.
Da suka je bakin gari suka tsaya, suka ga iskar ta taso, sai suka ga tana ɗaga abun hawansu, ababen hawansu, dabbobinsu da suke hawa. Sai suka ga iska in ta ɗaga abun hawan sai ta yi katantanwa da shi sannan ta buga shi. To in kai mai hankali ne, abin da yake ɗaukan ka an yi katantanwa da shi, kai ma ka san wannan abin. To sai suka yi maza suka dinga haƙa rami, sai suna binne rabinsu. Ai dai iskar ba za ta zo ta ɗago su ta ƙwaƙule su. Ai ko haka ta zo ta dinga yi. Allah ya ce tanzi'un nasa. Iskar da ta zo sai ta ƙwaƙule ɗin, ta ƙwaƙule ta ciro ka. Ka annahum a'jazu nakhlin khawiya ko Allah ya ce fa hal tara lahum min baqiya. Yau duba kaga irin adawa a duniya duk an share su. To iskar su kenan ita yadda take. To amma shi manzo Allah ta sasaba ce. To shine ya ce daga cikin abin da aka bani, an bani iskar da take taimako na a yaki. Kan je gari da wata guda iskar za ta je ta fata fata, ni kuma da na isa zan je in tadda su sun shagala babu shirin yaki. So da haka sai su birkice, sai mu ci nasara a kansu. To wannan ɗaya daga cikin abubuwa guda biyar kenan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato aka keɓance shi da su. Hadisin da ya daɗa riƙe mu, wannan ita za mu tsaya nusirtu ɗin. In Allah ya kai mu rana ita yau kuma sai mu daɗa faɗan, saboda yin bayanin na ga ana jin daɗin sa, saboda haka sai mu bi a hankali mu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah.